Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku. Labarurukan ƙasar mu Niger da ƙasashen Afirka da har rikicin nan na gidan kuɗin Sefa UEMOA, wanda har mun gani ziyarar shugaban ƙasar Senegal a Benin da kuma suka tantamna bisa wannan matsala. Da farko dai daga ƙasar mu Niger, masha Allah, mun gani cikin ƙara ƙarfafa diplomasi. Sababbin jakadu guda biyar sun zo sun aje takardar aikinsu a General Tchiani, shugaban ƙasarmu na Niger. Akwai wasu su wanda za su yi aikinsu a cikin Niger, amma wurin zaman su yana Abuja. Kuma haka ne wa'ina akwai ƙasashe wanda sai su aje jakada guda, ambassador guda a cikin ƙasa guda, amma yana aiki a ƙasashe na kusa. A cikin jakadun da suka kawo sababbin takardun sun suka aje, ambassador daga ƙasan Senegal, daga ƙasar Rwanda, daga ƙasar Tunisia, daga ƙasar Italy, kuma daga ƙasar Swiss.
Ambassador daga ƙasar Burundi.
Banda da muka gani cikin wata 2 da suka wuce ko 3, ambassador kusan guda bakwai wanda suka so suka aje su ma takardunsu. Masha Allah, zan mu ce tafiyan diplomasiyyar Niger ga tana tana ƙoƙari, tana ƙara gyaruwa, abin da har ya ƙara ƙarfin alaƙa da Niger da bankuna manya na duniya wanda muke mu'amala da su, wanda gashi na harkoki sun fara sauƙaƙawa. Muna fatan kuma gyara da ƙari ya zo a cikin Niger, musamman ma wurin harkan kuɗin nan da harkan shari'a, inda har akwai 'yan ƙasa da yawa wanda suna kukan na cewa yanzu kusan wata 2 akwai wanda ba a yi musu salaire kin ba. Kenan abu da muke fatan ƙarin gyaran nan yayi, kuma hukuma ta diba halin wa'annan bayan Allah. Har yau kuma a cikin Niger, yaƙi da ta'addanci. Wani shahararren ɗan ta'adda, ba ma ɗan Nijar ba ne, ɗan ƙasar Libya ne, tsohon soji ne na ƙasar Libya wanda ake kiran shi Berhadin Mahdun. Ɗan ƙasar Libya ne, amma yana aikin shi a cikin desert kin Niger, kenan duka wajejen su Agadez da wajejen desert wanda har ta hada da wajejen su Tesker. Labari da ya hito, labari ya ce an kama shi ne a wajejen Tesker, kenan region kin Zinder, ko mu ce tsakanin Zinder da Agadez. An kama wannan mutumin tare da mutane da yawan shi, ma'aikatan shi kenan. Wannan mutumin ɗan ta'adda ne wanda da hannun shi an yi hare-hare da yawa a wa'innan gefen. A ciki akwai hari wanda aka kai ma sojawanmu na Niger, wanda a ciki aka yi ba da wuta tsakanin sojawanmu na Niger da mutanen shi. Ɗan ta'adda ne ɗan ƙasar Libi, wanda cikinsu akwai da yawa suna cikin gari suna tada ma 'yan uwanmu hankali don kawai su kawo tarzoma a cikin ƙasar mu Nijar, su hana mu zaman lafiya. Abun zahi a ce ƙasashen makwabta Larabawa, wanda kullum muke yaudaran kanmu, muke ɗaukan kanmu da cewa 'yan uwanmu ne don suna musulmi, da su ne ake zuwa ana shifka mana mugun abu a cikin ƙasashe. Jinjina sosai ga Forces Armées Nigériennes, kenan ga sojawa namu na Niger da suka samu suka cafke wannan mutumin, sannan kuma da ƙoƙari da yawa da muka gani suna yi na kawo zaman lafiya a cikin ƙasa. Allah ya ƙara ba su nasara. Cikin tsaro kuma na ƙasashe namu na AES, sojawan ƙasar Mali. Idan kuna tuna farkon wannan watan namu na juillet da aka kai hare-hare a wurare kusan guda bakwai a ƙasar Mali, alhamdulillah, amma sojawan Mali suka maida suka tashi da 'yan ta'adda kusan 900. Wannan abun to bai tsaya ba daga gefen sojawan Mali, sun ci gaba da sharar duka wannan gefen, wuri biyu ma musamman da ake kira Kayes da Nara, wanda a jiya da shekaran jiya nan sosai sojawan Mali sun je sun tattara da diyawa 'yan ta'adda a wajejen nan, sun kwakkwana musu kayan su kuma sun karkashe wasu. Har yanzu kuma zancen tsaro, Union European ya sa ƙasar Algeria cikin ƙasashen da suka yi ƙasashe ta'addanci, wai cikin ƙasashe masu haɗari wanda suke tallafa ma 'yan ta'adda. Idan shugabanninmu na sun hito suna kukan Algeria, suna cewa Algeria tana tallafa ma 'yan ta'adda kuma tana ɓoye su, sai mutane su ce muna tuhumar Algeria ne, Algeria makwabciyarmu ce. Gaskiya ne, Algeria makwabciyarmu ce, amma ƙasa ce da bata so ma ƙasashen mu alheri. Yau a ce Union European da ke su ma ba mutanen goyo ba ne, amma duk wani ƙoƙarin da Algeria take musu, yau su hito su sa ta a cikin ƙasashe zone rouge wanda wai suna tallafa ma 'yan ta'adda, yana ƙara gaskanta da cewa daga Algeria nan akwai ta'addanci diwa da yake shigo mana ƙasashen mu, musamman ma ƙasar mu Niger da Mali da muke da frontier da Algeria, wanda tabbaci ne 'yan ta'adda da yawa, manya-manyan 'yan ta'adda a cikin Algeria ne suke zama, kuma Algeria take rufa musu asiri. Har wannan jirgin na Mali na kwanakin baya, lokacin da Algeria ta buge shi ya faɗi, ya je ne yana bibiyan 'yan ta'adda don ya tashi da su. A cikin su akwai babban ɗan ta'adda da ake siyan su iyalkin nan, amma Algeria ta kare shi. Gashi nan su ma yanzu gaskiya sai ƙara bayyana take. Sai zancen gidan kuɗin ƙasashe na Afrique de l'Ouest, UEMOA. Bayan mun gani da cewa ranar 11 ga wannan watan sun ƙi su ba Burkina Faso Shugabantan UEMOA, wanda kuma haƙƙinta ne. Har da muka ga taron da aka yi shi a Togo ranar 11 ga wannan watan na Juye, ministrorin kuɗi na ƙasashen AES suka tashi suka bar wannan taron. Kuma har yanzu UEMOA bata da sabon shugaba. Shugabantan tsoho wanda lokacin shi ya ƙare shine ministan kuɗin Cote d'Ivoire, har yanzu shine aka ba riƙon ƙwarya wannan abun. Har a gani menene karari ko decision kin shugabannin ƙasashen UEMOA guda takwas. To mun gani ƙasa biyu na UEMOA yanzu sun je sun zamna. Shugaban ƙasar Senegal ya kai ziyara ga shugaban ƙasar Benin cikin ziyara ta aiki da ta hulɗa, suka ce ta diplomasiya. A cikin maganan da suka yi, shi da kanshi shugaban ƙasar Senegal ya yi magana, ya ce cikin abin da suka tantamna, sun tantamna maganan UEMOA da tarzoman nan da yanzu take faruwa. Ya ce yanzu abu ne wanda ya kamata su diba su gyara don ka aje a sake komawa gidan jiya, a sake mugun abun da ya faru a cikin sai da yawo. Tabbaci ne shugabannin nan na UEMOA yana ƙara bayyana da cewa mutane ne wanda sai an ba su umarni suke yin wani abu. Yanzu shi da kanshi daga bakin shi shugaban ƙasar Senegal ya nuna da cewa ya kamata su yanzu shugabannin ƙasashe guda takwas kenan. UEMOA, kamar yadda muka sani, gidan kuɗi ne wanda muke aiki da sefa na Afrique de l'Ouest: Senegal, Benin, Burkina Faso, Mali, Niger, Cote d'Ivoire, Togo da Guinea Bissau. Ƙasashe takwas da muke aiki da sefa a Afirka ta Yamma, da su ne ake aiki da wannan gidan kuɗin. To kuma yanzu akwai babbar tarzoma tunda an ƙi a ba ƙasashen AES haƙƙinsu na shugabancin wani abun, tunda kowace shekara 2 ake yin sabon shugaba, ya zamanto ministan kuɗi yake tafiya da wani abun. Yanzu Faransa tana tsoron asirinta ya shiga hannun ƙasashen AES, tunda da 'yan demokrasiya ne ake ba, yanzu 'yan revolution ake ba. Suna tsoron AES su ɗauki shugabantar wannan Faransa kin kenan, su karya ƙarfin Faransa, su ce suna son 'yancin kansu na harkar kasuwanci. Zan mu gani menene zai faru a lokacin da su wayannan shugabannin ƙasashen na UEMOA idan sun zamna, me za su ɗauki haƙƙi. Amma daga gefen AES sun riƙe haƙƙinsu na cewa shugabantar UEMOA a Burkina Faso ne ya kamata a ba. Ha akwai cewa idan ba a ba su haƙƙinsu ba, suna iya jayewa daga UEMOA kin, kuma suna ma iya jayewa da France daga France kin, su yi kuɗi namu na AES daban, abin da mu muke fata. A labarurukan ƙasashen mu kenan. Allah ya ƙara kama mana, mu ma 'yan uwa mu kama da aiki dan ƙasashen nan namu mu bunƙasa tare, aiki ne na mu duka. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.